Shigowar Turawa a wasu yankuna na nahiyar Afirka da samar da sauyi na zamani ya yi sanadiyar ɓacewar wasu al'adu sannu a hankali na mutanen nahiyar. To sai dai duk da haka, wasu yankuna suna nan suna ta ƙoƙarin farfaɗo da al'adunsu na gargajiya tare kuma da nuna muhimmancinsu ga jama'a. Kamar yadda daular masarautar Yawuri ta jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta yi a watan Fabrairun da ya gabata, in ta gudanar da bikin al'adu na mutanen yankin da ake kira Rigata. Daga Kebbin, Muhammad Nasir ya aiko da wannan rahoto.
Hausawa sun ce gadon gida alali ga rago, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Masana tarihi da al'adu sun bayyana cewa babu daular da ke kafuwa sai in tana da mabambantan sana'o'i waɗanda suke kafa gari ya bunƙasa kuma ya ƙasaita. Har wa yau, kafa garuruwa kusa da ruwa ko tuddai ko tsaunuka da ramuka dabaru ne na yaƙi irin na mutanen da. Daular Yawuri ta jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, masana sun bayyana ta a zaman ɗaya daga cikin manyan daulolin ƙasar Hausa, wadda ta shahara ga nuna bajinta cikin ruwa, har ma tana gudanar da wasu wasannin gargajiya na ruwa masu nuna gwanintar mutanenta a fagen ruwa, waɗanda aka soma tun shekaru 200 da suka gabata, da aka kira da suna Rigata.
Wannan yana nuna cewa Yawuri ta kafu babbar daula ce mai dukkanin mutanen da ake buƙata. To wannan al'adun ruwa na nuna cewa mutanen bayan ƙwarewarsu ga ruwa a shirye suke su kare daular su, kowa zai biyo cikin ruwansu. Sun iya shi, sun san shi na sirrinsa, saboda in dai ta ruwa za ka zo to sai dai ka canza.
Ɗaya daga cikin maharba kenan waɗanda ke dannawa cikin daji suna farautar dabbobi ke nuna bajintar su.
Ai ba naman daji suke son su nuna maka ba. Ai da ma kai ɗan adam ake so an nama daular Yawuri gawurtacciya ce. Yadda kaga za a iya kama nama da baya iya magana, baya iya gani, ya yi mutum gudu, ya yi mutum tsere, to haka za a kama kanka shigo wannan daular. In dai har za a kama biri, a kama dorina, a kama mi, to kai ɗan adam take kashewa, ka tabbatar da an buwaye ka. Wannan tarihin da kila kumanta na Yawuri shine daular fa ta Yawuri ba a taɓa cinta da kowane irin yaƙi ba. Turawa ba su ci ta ba, masu jihadi ba su ci ta ba, 'yan samami har yanzu ita kawai daular ta gawurta da duk inda ka yi to ba shi da yaƙi ba. Duk inda ka ɗan yaro ba to ƙarya ne, sai shi sai da kansa.
Masu sana'ar wanzanci ma ba a bar su a baya ba a daular ta Yawuri.
Amfanin shi ne ai da ba a ba kowa digiri sai an baka certificate, ko ba haka ba ne? To su wanzamai in ba haka suka fito ba, ka san ƙwarewarsu, ka san buwayarsu, ka san muhimmancinsu. Ka ke da su nuna mutane sana'ar su ba wadda ake za ka yi haye ba ce. Ba ka zuwa kawai wajen sana'a koya ka ce yau kai wanzan ne dan wanzan, sai ka zo ka durƙusa an koya ma ka iya, ka san sirrinta. Duk wanda bai san sirrin sana'ar su ba to in yana yi dan shige ne.
Sana'ar ƙira da fawa na daga cikin waɗanda suka yi zarra a daular ta Yawuri. To wai menene tasirin waɗannan al'adun gargajiya da masu sana'o'i daban-daban ke nuna bajinta a kai?
Waɗannan al'adu su ne kimiyyar zamani. Ai bature da kimiyyar a cikin mutum a ɗebe ciwo a warkar, da kimiyyar a yi magani, kimiyyar a yi ɗori, kimiyyar a dubi tsari a gano ciwonsa, a dubi jinin mutum a gano, a dubi salibansa ko ruwan jikinsa. Ai tun a gargajiya aka fara su. Kuma idan muka bari waɗannan al'adun suka lalace suka tafi, to babu mu.
Yin riƙo tare da adana waɗannan al'adu, masana sun ce tafarki ne na samar da ci gaban al'umma. Daga Kebbi a Najeriya, Muhammad Nasir, taskar VOA.